Bismillahir Rahmanir Rahim. Gani nan tare da Alhaji Ali Tukur Gantsa, wanda jigo ne a Najeriya cikin harkokin siyasa. Da kazalika, abin da yasa za mu yi hirar nan da shi, saboda kwanakin baya yana cikin waɗanda ibtila'in satar mutane ya shafa, tare da tsohon ɗan majalisar wakilai Alhaji Abba Anas Adamu daga jihar Jigawa, wanda shi kuma sanadiyar haka Allah ya yi masa rasuwa. Alhaji Ali, ba mu labarin wannan ibtila'in, yaya aka fara ya faru ne tare da ku?
To, Alhaji Nasiru El Hikaya, ka san tsautsayi baya wuce ranarsa. Mu dai mun baro Kano, ni da Honorable Abba Anas Adamu, ranar Laraba da daddare. To, mun taho daga Kano mun zo Olam.
Eh, nan bayan kun wuce.
Eh, muna wucewa Olam, akwai wani guri da ake ɗan U-turn, muka tsaya muka yi sallah. Muka sake nausawa muka zo Kwanar Jere. To, muna shigowa Kwanar Jere.
Wato maimakon ku miƙe ku bi ta Zuba.
Ta Zuba, mu ta Kwanar Jere muka shigo.
Don ta fi sauri ake.
Eh, tafi. Muna shigowa Kwanar Jere, mun zo cikin garin Jere, sai muka ga wata Hilux ta soja da wani soja a jiki a tsaye haka, muka wuce.
Amma Alhaji Ali, kafin kai nisa, ku biyu ne a motar waye?
Eh, mu biyu ne, ni nake jan mota.
Kai kake jan motar?
Eh, da ni da Honorable Abba Anas.
Ku biyu ne kawai, ba
Eh, mu biyu ne, ba direba, ni ne direban motar. Tunda mota ta ce, saboda haka muna yin gaba sai mun zo kwanar inda ake sai da 'ya'yan itatuwan nan. Na hanyar Buwari kenan. Sai muka ga wani direban tirela ya tsaya, sai muka wuce, mun gan shi ma. Muna wucewa, da muka yi gaba sai muka ga wata motar again, ita kuma ƙofar ta a buɗe take. Mun yi gaba mun ɗan haya gadan nan kaɗan, sai muka ga road block. Na sa reverse zan yo baya, sai kwa na ga wutar totulan ta ko'ina.
Ah, tafiyan na abun nan da daddare ne ya faru?
Eh, da daddare ne sosai ko, wajen 3:30 na dare. Ko da haka
Alhaji Ali, ya ake kuke tafiyar dare?
Eh, mun baro Kano 11:30 na dare. Dama yawanci muna tafiyar dare gaskiya. Kamar 'yan homa ko 'yan trailer. Haka muna zuwa na ga wannan, na sa reverse, ina sa reverse sai ku ga barayin daji sun zagaye motar da bindigogi da adduna. Saboda haka suka yi ransacking ɗin motar mu, sannan suka nausa da mu cikin jeji.
Mutanen kamar su nawa ne?
A lokacin su bakwai ne. Da mu suka nausa da mu kuma duk takalman mu suna gun motar. Ba mu da takalma. Muna tafiya mun ɗan yi nisa kaɗan sai suka harbe ni.
Suka da bindiga?
Eh, da bindiga da bullet na roba. Na faɗi sai na miƙe. Da na miƙe muna tafiya, muna tafiya har muka je.
Wato sun yi don su tsorata ka.
Eh, sai muka je wani lungu kuma ƙarƙashin waɗansu bishiyoyi haka, jungle da ruwa yana ɗan wucewa, a nan muka ƙarasa kwana.
Eh, da daddaren kuna iya gani akwai fa hasken farin wata ne ko me ya faru?
Eh, muna ganin duhu, ba farin wata a lokacin.
Kuma ba a haska komai.
Eh, ba a haska, sai totulan ɗinsu suke haska. Mutum uku a gaba, bibi bibi nan a gefen da bindigogi. Muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya. Shi Alhaji Abba Anas Adamu, wanda Allah ya masa rasuwa, yana da nauyi. Dan zai kai wajen 150 kg.
Eh, na san Abba Anas.
Eh, saboda haka muka je muka kwana a wannan guri, suka yayyanka mana riguna, suka ɗaɗɗaure idan dinan mu. To amma da safe kuma, abin mamaki, muna jin kukan shanu can nesa. Sun fito kiwo. Saboda haka wajen 12:30 na rana, sai ɗaya daga cikin barayin nan sai ya jeho min makulli. Sai ya ce min, "Ga makulli, motar ku tana police station, motar ku." To a nan ne ta maza na ce, "Ah, to ku da muka kwana da ku a nan, ya aka yi kuka san motar mu tana police station?" Sai ya ce, "A lokacin da kuka taho Kwanar Jere, ba ku ga wata motar sojoji da soja a tsaye ba?" Muka ce mun ga. Ya ce, "Da kuka yi gaba ba ku ga wata trailer ba kan kwana?" Muka ce mun ga. "Da kuka yi gaba ba ku ga wata mota ƙofar ta a buɗe ba?" Muka ce mun ga. Shi ai lokacin kuna shigowa Kwanar Jere ana gaya mana ga kuna.
Wato suna da wasu masu leƙen
Eh, masu informant ɗinsu. Na ce to.
To a nan ne na ja numfashi, na ce ikon Allah, ne shiru. To da 12n dare ta yi again washe gari, sai suka sake ɗebe mu daga wannan gurin, muka fara tafiyar ƙafa. Suka ce za mu je gun ubangidansu. Muna tafiya, muna tafiya.
Ina da tambaya, irin wannan tafiyar da kuke yi, Alhaji Ali, inda Abuja kuke nufowa, ai da kun shi wuce Abuja ma wata.
Ai mun ci kilomita ya fa 45 ko 50.
To wannan wani irin daji ne, ba a je ba a je ba a je Bari ba, ba a nufi wajajen
Ai koma da ba ko mai da mu da baya suka yi wajen Rijana ɗin nan. Ka gane ni?
Na gane.
Saboda haka suka zagaya da mu, da yake suna ta yawo da mutane so da su da bami, sannan kuma su gigita maka ƙwaƙwalwa. Ka rasa.
Eh, amma Dajin nan daji ɗaya ne na
Eh, daji ɗaya. Saboda haka muna tafiya, muna tafiya, sai muka je gun oga. Muna shiga cikin jejin nan sai ga bindigogi da totulan ta ko'ina. Aka zo aka zagaye musu wajen 17 kuma.
Sun ƙaru yawan.
Eh, sun ƙaru. Da suka ƙaru suka zaunar da mu a gaban oga, aka fara ciniki. Kayi ni direba zan biya miliyan 15, shi zai biya.
Su sun ɗauka kai direba ne?
Eh, ni direba ne, eh. Saboda haka shi Eh, to ai lokacin duk kayan mu duk a yayyage suke.
Amma Alhaji Ali, ai ba kai kama da direba. Oh, na gane wata.
Saboda haka shi kuma Abba Anas sun gan shi yana da nauyi da girman jiki, sai suka ce wai ya ci haram.
Ya ci haram.
Kai ka sha haram.
Su ba haram su.
Eh, miliyan 35 za ka biya. Ka gan an haɗa kuɗi miliyan 50. Daga baya wani da ya zo sai ya ce shi san bai yarda da miliyan 50 ba. Sai dai mu biya miliyan 75. Saboda haka sai aka ce a kai mu depot da daddaren. To wajen 1 na dare sai suka sake sa mu a gaba muna tafiya. Dannawa muke. Shi Abba Anas ya gaji, sawunsa duk ya fashe, yana ta faɗuwa.
Ba takalmi.
Ba takalmi. Saboda haka muka tsallaka wani injari gurin ruwa. To a nan ne ya faɗa a ruwan. Ni ma sai na samu damar na sha ruwa a gurin.
Inna lillahi wa inna Wato ruwan koma wani iri ne?
Saboda haka muna tsallaka Eh, ƙwarai kwa, sha kawai muke. Saboda haka muka tura, sai suka kai mu wani jungle. Wannan jungle ɗin ko maciji ne ya shiga ba zai fito da wuri ba, balle mutum. Da suka eh, haka a sarƙaƙiya ce yayi kawai a sarƙaƙiya ne na bakin ruwan nan kamar
Saboda daji Maganin wani jami'in tsaro ya zo wajen ma babu.
Eh, ba eh. Saboda haka muna yin ciki sai muka ga akwai wani ɗan open air stage inda suka ɗaure mu, suka aje mu a nan. Rana tana ɗan leƙowa ta sama. To Eh, surkuke.
To mu surkukin daji ne.
To mu Yawwa, Ba zai hango mu ba.
Ko da wani jirgin sama ne ya zo wucewa ba zai hango.
To muna haka sai ba ruwa, ba sallah, ba wanke ido.
Su dama ba sa sallah.
Eh, ba sa, a'a, babu. Saboda haka suna kwance da bindigoginsu. Idan ma suka ga kana motsa bakinka, to sun san addu'a kake, su ce ka daina, ka daina addu'a, nan ba gurin addu'a ba ne.
Eh, nan waje ne na barayi.
Eh, kawai kaza, sai mu kashe ku, za mu kashe ku, kaza kaza. To bayan kwana 2 sai suka fara magana da sai aka ɗauko waya, suka fara duba contact ɗinmu. To ana cikin haka sai shi Bashir Adamu Jimbo Matawallen Kazaure sai ya kira. To da ya kira, sai suka kira ni suka ce wai na san wannan? Da yake akwai mutane suna ta kira na, na ce eh, na san shi. Me shi? Na ce a amini na ne. Amini na ne. To mai kuɗi ne? Na ce a'a, ai iri na ne, ba shi da kuɗi. Ƙarya kuke yi. Kaza kaza. Sai suka fuzge waya, suka koma can gefe suna magana da shi. Saboda haka suka fara tun sai suka fara cinikin sabo. Tun daga miliyan 20 suka zage shi, aka koma 30, aka koma 40, aka koma 50, aka koma 60, aka koma 70, aka koma 75. Sai suka ce su he miliyan 200.
Dan adam ana cinikin
Eh, sai ka ce rago.
Wasu shanu haka za
Kwarai kuwa. Saboda haka suka tsaya a miliyan 75. To ana ta ƙoƙarin haɗa kuɗi na miliyan 75, ba su kawo ba, a kawo kuɗi ba, suna threatening ɗinmu za su kashe mu. Bindiga a ka, takwabi a wuya. Haka aka yi ta yi muna kwance. Saboda ranar Ladi.
Wataƙila Alhaji Ali kun sadakar ma wataƙila rayuwar nan.
Eh, a ƙwarai kuwa, ai in kana gurin za ka yi developing ɗin wani immunity na rashin tsoro ma gaba ɗaya. Duk ma a tafi. Saboda haka ranar Ladi da daddare sai aka kawo kuɗi, suna ba da umarnin inda za a kai kuɗi. To da suka kai musu batch na farko, sun ce su baka motar su a hanyar wani SCC da sauransu.
Haka da suka yi na farko, su kuma da suka dawo sai suka ji tsoro. Dama suna da daddare ina jin su suna cewa za su kama, za su riƙe wani daga cikin wanda za su kawo kuɗin. Ina jin su.
A tabbatar an kawo kuɗin.
Eh, ina jin su da suna yi da Fulanci. Za su kama Eh, ina ɗan ji kaɗan kaɗan tun da yare na ne.
Kai kana jin Fulanci?
Ka fahimce ni?
Kana jin Fulanci sosai?
Eh, a'a, ba na ji sosai, amma a gidana ma ba a Hausa gaskiya.
Duk Fulani ne
Yawanci eh, ana yi, ‘'ya'yana suna yi da shauransu.
Eh, kai ne ba ka yi sosai.
Ba na yi sosai gaskiya, saboda mu 'yan siyasa ne, mun shiga cikin Eh, ka gane, saboda haka sai suka ce za su kama.
Kun shiga gari.
To da muka yi waya da shi Matawallen Kazaure da safe, na ce masa a yi taka tsantsan fa, sun ce za su riƙe mutum ɗaya a ciki. Amma ba su ji ni ba. Saboda haka da suka taho suka kawo kuɗi, sun koma sai suka gudu. Su yaran da suka kawo kuɗi suka gudu da mota.
Kar a yi musu
Eh, dan idan da sun kawo balance ɗin ma, to kama su za su yi su riƙe, za su so shi Abba Anas saboda ba shi da lafiya. Ni kuma dama za su ci gaba da riƙe ni.
Eh, kai tunda baka
Eh, sun ce ni lafiya ta kalau kaza kaza. Saboda haka da suka kawo kuɗi ya zo da daddare, to wajen 10:30 na dare suka kawo musu kuɗin farko. Wajen 11:30 na dare suna ta jira, suna ta jira a kawo balance. Ba a kawo balance.
Nawa aka kawo daga wannan?
Ina jin sun kawo musu kusan kashi 2.5 bisa ukun kuɗin. Tunda ai a buhu a buhu a buhu ne.
Wato kusan miliyan 45.
Ko a ko miliyan 55 ko miliyan 60 in between. Saboda haka da suka kawo musu, suna jira a kawo balance. To kafin a kawo balance ɗin kuma sai suka turo masu gadin mu guda huɗu, sai biyu suka dawo da takwabi da bindigogi, suka yayyanke mana igawun jikinmu kan cewar mu tashi, mu tashi, mu tashi kafin a yi balance ɗin kuɗi kenan. To da na tashi, na tashi Abba Anas, tunda duk a kwance muke kwana 7 muna kwance a ƙafa. Saboda haka da muka tashi sai na ɗaga shi Honorable Abba Anas. Mun ɗan yi taku kaɗan kawai, to ya daɗe yana kwance kuma ga hauhawar jini.
Kuma ba abinci.
Ba abinci, ba ruwa, ba wai ba magani. Saboda haka sai ya juya ya ce, "Wayyo zuciyata. Ali, wayyo zuciyata, wayyo zuciyata za ta buga." To su kuma sai suka gudu suka tafi can gurin wadaƙar kuɗi.
Eh, raba kuɗi.
Eh, ni kuma ɗayan sai na ɗan kama hannunsa, amma da niyya na ɗan kama hannun. Saboda ya fiye fusge. Tunda kar a je a raba kuɗi ba shi.
Eh, na.
Saboda haka da ya tafi, Abba Anas nan already kwanansa ya ƙare. Amma ban tabbatar ba, a gabana, eh. Saboda haka ni kuma da na ga sun tafi suna ta Eh, bugun zuciya.
Wato ya samu bugun zuciya ne.
Sun hasko totilan daga inda suke raba kuɗin, suna nuna wasu wa'annan ga inda suke. Ni kuma sai na bi shi a baya a hankali. Ina gani sai na yiwo baya, da na yiwo baya ni ma sai na shalla.
Eh, baka san ma ina kake.
Eh, ban san inda na shiga ba. Ina tafiya, ina tafiya, ina gudu gudu, ina tafiya, sai na je ni wata sarƙaƙiya, sai na ji kukan ƙugi haka. To sai na ɗauka wannan ƙugin mota ce. Ni Allah ya taimake na samu hanyar mota. Ashe ba mota ba ce. Gudun ruwa ne.
Alhaji Ali, kaga wannan gun fa maciji da komai ma za ka yi.
Ai babu zance, ba ma na tunanin wannan. Saboda haka can wajen 3 na dare sai na ji an dawo gun Abba Anas ana ta harbin bindiga. So da can ba a kai musu balance ɗin kuɗi ba. Nan kuma sun ɗauka ni ina gun Abba Anas a tsaye.
Eh, a ci gaba da riƙe ka?
Eh, yawwa, a ci gaba da riƙe ni har sai an kawo balance ɗin kuɗi. Eh, na tafi. To da na je wannan sarƙaƙiya, na ji kuka, ina dosar gurin, ashe ba kukan mota ba ne, ruwa ne yake gudu.
Hasbunallah.
Saboda haka ta kogi. Sai na kama rishen wata bishiya kawai, sai na tsallaka cikin kogi. To inda Allah ya taimake ni, ƙasan ashe dutse ne.
To inda Allah ya
Eh, da na tsuguna akan dutsen, a haka na kwana a tsugunne, na sha ruwa, na ƙoshi. Eh, can kuma suna ta harbin bindiga. Fawo fawo fawo, eh, suna nema na. Saboda haka can da asuba wajen 5 shaura kaɗan sai na ga sha na rana. To sai na bi wannan direction ɗin rana. Da na fita na shiga Eh, gabar kenan.
Direction na rana ko gabas?
Sai na danna hannuna a cikin gabar kogi, hannuna ya lime. Saboda haka sai ne akro kaɗan. Da ne akro sai na faɗa gonaki. To haka nake bin kwarin Kunya, tafiya nake yi, tafiya nake yi, tafiya nake yi. Ni ban san inda nake yi ba.
Baka ga manoma ba ko?
Eh, ba wanda na ga. Saboda haka da na yi gaba sai na ga birjin mota. Sai na bi wannan birji. Na fara hamdala tunda na ga birjin mota.
To da haka ina yin gaba, sai na ga wani pipe na SCC na ruwa ya fashe. Yana ta zuba. Sai na je na tsugunna a jikin pipe ɗin ƙaton, na sha ruwa, na wanke fuskata, sai na ci gaba da tafiya. Ina cin gaba da tafiya, sai na ga wani ɗan ƙauye, bai fi gida biyar ko huɗu ba. Kawai sai na shiga cikin ƙauyen. 6 da minti, kusan zai kai 6:30. Sai na je na tara a ƙauyen an fito irin da kokon nan, ko kunu ne ko miye da zafi dai, suna sha a irin duriya ɗin nan.
Waɗanne irin mutane ne a ƙauyen?
Eh to, ina jin kamar Gwarawa ne haka. Saboda haka sai suka kallon, suka ce, "Kai, kai, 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 kai!" Sai na zama abin kallo. Yara sai suka fito daga yan bukkokinsu da gidajensu suna kallo na.
Eh, ga yanayin rigar.
Eh, ga ai gaba ɗaya.
Kaca kaca ba.
Na yi fari sar ma, gumi wuya na ko ina. Saboda haka sai na ce su bani ruwa in sha, suka ce, "A'a, ga dai ɗan kunun nan ka sha." Na sha lude biyu, suka sake ban ruwa na sha. Da na ɗan nutsu, na ce musu, "Da Allah, daga nan zuwa bakin titi da nisa?" Suka ce da nisa, zai kai kilomita 30 zuwa 35.
30 ko ai ba ƙaramar tafiya.
Sai na ce, "To, da Allah a taimaka a kai ni." Kowa yana kallon kowa. Sai wani daga cikinsu ya ce, "Amadu," wani yaro ko yaronsa ne, sai ce a ɗauko babur. Ya ce, "Ɗauke shi ka kai bakin titi, wannan ai ba ta kuɗin ma babur ake ba, kawai ku kai shi ku ajiye." Ya kawo ni, muna tahowa, muna tafiya, can da muka zo ga kuma a wannan gurin kwana Jere ɗin.
Kun sake dawo.
Wannan junction ɗin Jeren, mun dawo gurin.
Wani abu ikon Allah.
Wallahi tallahi. So da haka sai na ce, "To, kai ni Jere police station." Tunda ai sun ce dama motar mu a can take. Shi ɗan babur ya tsorita. Yana ganin kan cewar kar a je shi ma a riƙe shi.
Kar a je a ce
Na ce kar ya dawo, mu je mu. Muka je mu, ya kai ni, sai na tarar da wani ɗan sanda, inspector, akan benci da bindigarsa. Yana kallo na, ya shiru, ya ce, "Kai, kai, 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 kai.
Ya fahimci
Kai, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Ko ku ne wanda aka sace ranar Laraba wancan satin?" Na ce mu ne.
Ya fahimta.
Ya ce, "Kai, kai, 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 zauna ka ɗan huta." Haka dai aka karɓo min shayi a robar Coca Cola. Na ɗan sha, da na ɗan huta sai na ce, Akwai gurin wanka a nan?" Sai suka ce min, "Eh, akwai." Na je ne wanka, na wanke ƙasar kunne na da fuskata da shauransu. Sai na dawo. To da na dawo na ɗan huta, sai na ce DPO, ya ce na ya kamata mu koma kuma a ɗauko gawar ɗan uwana a jeji.
Na'am. Allahu akbar.
DPO ya ce shi ba zai koma ba, za su shiga jejin nan ba. Ba za mu shiga jeji ba. Sai na ce, "To, akwai base ɗin sojoji?"
a bar gawar marigayi
Sai ya ce akwai, can hanyar Kafancan ɗin nan. Sai muka tafi can base ɗin nan, Federal Operating Base ɗin nan. Ina zuwa na samu wani captain, shine commanding officer ɗin. Wani luckily enough ɗan ƙasar ku, Captain Kaltungo.
Oh, dan Kaltungo ne, Gombe.
Eh, ɗan Gombe. Saboda haka Eh, sai ya ce to, sai suka fara mobilizing ɗin RPG ɗinsu da suwaye da suwaye, komai. Sai muka taho police station. Sai ya ce to, shi DPO ya ba mu reinforcement a shiga jeji. Ya ce, "Amma ranka daɗe, za ka iya?" Na ce, "Da ni za a je ai." Saboda I'm recalling my memory, in ba mu je ba ai kuma sai a kwan uku ana an tafi rescue mission ko ba a yi achieving ɗin mission ba. Har ma ya riɓe.
Babban abu dai gawan
Eh, yawwa, saboda haka sai muka tafi. To daga baya sai Air Vice Marshal Bashir Mamman. Su yaran ashe da suka gudu can gidansu suka tafi, saboda shi Air Vice Marshal Bashir Mamman yayan matar Abba Anas ne marigayi.
Na'am. Allahu
Saboda haka yaran kuma su kamar 'ya'ya ne a gunsa. Da suka gudu. Da suka je ta, na ce sai fa an tafo da direba da shi yaran su biyu da suka kawo kuɗin nan, a nan ne za mu samu exact direction ɗin da suka ba su suka bi domin a samo inda muke.
Gano, eh, na'am, haka.
Gene ya taho da su. Ya taho da reinforcement da komai da motoci. Yana zuwa police station ya ce DPO ya shirya a tafi. DPO kamar ya yi kuka. Ya ce shi ba za su iya shiga wannan jeji ba.
Eh, haka gaba ɗaya.
Eh, Air Vice Marshal Bashir Mamman ya ce kawai mi advancing. Sai muka tafi. Muna tafiya da yaran nan, suna nuna mana direction inda motar su ta shiga. Suna nuna, suna nuna, suna nuna, har suka nuna mana inda suka tsaye, suka yi parking ɗin mota, suka fara offloading ɗin kuɗi. Ka gane?
Eh.
Suka fara downloading ɗin kuɗi kai zuwa gurin ɓarayi. Saboda haka da muka je mu muka ce to su nuna inda suka ajiye kuɗi. Suna nuna inda suka ajiye kuɗi, sai na recalling memory ɗin totilan ɗin da suka haska na wa'yancan wanda suke mana gadi.
Na'am na'am. Eh, na'am.
Saboda haka Sai na ce, to nan ne direction ɗinmu ko meridian ɗinmu, general. Ya ce okay, mi sai mu ɗauka wannan angle ɗin.
Alhaji Ali, kamar kana magana da harshen na jami'an tsaro, ko kai ma ka taɓa aikin ne?
Eh, to na ɗan je Short Service Commission na bari.
Ko ka yi Wannan ko ka yi lissafi irin gage meridian ɗin nan da
soja. Eh, to ai ni ɗan science student ne.
Yawwa, science student.
Yawwa, ni ɗalibi ne na science secondary school.
Yes, harkar geography.
Sannan course ɗina kuma sciences na yi.
Eh, na'am, na gane.
Yawwa, saboda haka muka je, da muka je, luckily nan muka shiga wannan jungle, sai ga gawar Abba Anas a ciki.
Illa inna lillahi wa inna ilaihi
To sai na ce kar a ɗauke mu, yi gaban mu nuna musu inda muka zauna kwana 7 a gurin.
Eh, na'am na'am. Na'am na'am.
Da muka je suka ga, sai muka dawo aka ɗauko gawar Abba Anas muka fito da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To ka ji abin da ya faru.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi. Sai dai kawai Allah tsare duk wani musulmi.
Allah ya masa rahama.
Su kuma da suke wannan, Allah ya shirye su, in ba za su yi ba Allah ya rusa su.
Alhaji Ali, faɗa mana ɗan zaman da kuka yi da su, ya ka fahimci waɗanne irin mutane ne, menene manufarsu ne?
Eh, to magana ta gaskiya, yawanci ƴan uwa ne. Agwai ne. Fulani ne wanda ba shanu, ko shanun sun ƙare ko an ƙwace musu shanun, su ma sai suke tunanin ɗaukar fansa daga matafiya ko daga mutane.
Eh eh na'am.
Amma yawancinsu, kashi 95 ɗinsu, mu dai wanda suka tsare mu Fulani ne. Magana ta gaskiya. Kuma yara ne ƙanana wanda ba su fi matsayin ɗanka ba, wani ma bai kai jikan Abba Anas ba.
To ka gani, watakila shekara 20, 10, 25.
Ai ba su fi shekara 20 ɗin ba, wa'insu kai ba su kai ma 25 ba.
Yara ne ƙanana.
Yara ne ƙanana, abin mamaki. Sannan suna ta cewa ƙasa ta lalace da talauci, an hana su noma, an hana su kiwo, an hana su zumunci, an hana su waye, gwamnati ta talauta su, sai an zo zaɓe a ce su zaɓi abin da ba sa so.
Suna zaɓe ne su da suke
Wa sani musu, haka dai suke faɗa. Yawancinsu kuma yawanci za ka ga suna da network. Wayansu daga, akwai ɗaya daga cikinsu ma ke ce min shi daga Adamawa yake. Haka suke. Sannan wani ya ce shi iyalinsa ma suna Rijana, bukkokinsu suna nan gefen Rijana. To kaga idan gwamnati ta riga ta san a inda suke, kaga za a iya zuwa a ɗau mataki a kai.
Alhaji Ali, dai wato su waɗannan mutane, matasan nan, kusan ko shanunsu ne suka ƙare ko sun ga hanya ta neman samun kuɗi.
Yawwa, mai ta sauƙi ba, eh, wannan shine magana.
Don watakila kiwon ma wahala ne ko noman ma wahala.
Kwarai kuwa. To yanzu mu miliyan 75 ba.
To kaji.
Ko za ta mata.
To amma in haka ne, Alhaji Ali, me tunani? Akwai waɗanda ke cewa abun ma kamar faɗa ne na ƙabilanci ana so a yi. Kana ga akwai maganar ƙabilanci a ciki?
Babu, ba zancen wani ƙabilanci, saboda babu ƙabilar da ba ta yin wannan kidnapping ɗin. Idan haka ne, waɗanda suke kidnapping a Port Harcourt ko a Cross River ko a ƙasar Yarabawa, su kuma menene su? Ai kidnapper kawai isa kidnapper.
Eh, wato da yake ka ce Fulani ne, wasu na cewa kamar Fulani, wasu Fulani ne ke neman su ƙarar da ko Hausawa ko Gwarawa.
Wannan duk wannan ƙarya ne, siyasa ce kawai ta Najeriya ko ta ɗan Najeriya wanda shi an cusa masa ra'ayin ƙabilanci da addini, wanda kuma addini kayanka ne kai kaɗai, is your own problem. Saboda Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka iya zama da wanda ba musulmi ba kuma ku yi zaman amana. Alal misali, za ka ga yawanci wa'insu jihohi ma in rigimar addini ta ɓarke, Kirista ne zai ɓoye musulmi a gidansa, ko kuma musulmi ya ɓoye Kirista a gidansa, saboda ana zaman amana.
Ƙwarai ba an samu wani malami ma kwanaki a wasu mutumin Jos.
Kwarai kuwa.
Wanda mutumin Plateau kai, wanda ya ɓoye wasu mutane wajen 300.
Yi, ƙwarai kuwa.
Kiristoci a masallacinsa.
To a masallacin su. Saboda haka duk ƙarya ce, an zo kawai an mai da mutane dabbobi ana amfani da su. Kuma yawanci za ka ga elite ma 'yan boko duk su ne matsalar Najeriya. Ne ita ce magana ta gaskiya. Yawwa, za ka ga mutum ya fito daga talauci, daga ƙauye, in ya samu mukami a gwamnati, aikinsa satar kuɗin mutane. Sata, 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 ai ta sata, ai ta sata. Ka ga mutum ya rasa ma me zai da kuɗin in ya sata, ina zai kai su, me zai da su, ya mutu ya bar su.
Kana neman ka nuna akwai fa matsalar Talauci da mulkin kamar akwai rashin adalci yake jawo.
Akwai rashin adalci na shugabanci. Kaga mutum overnight ya zama billionaire, shi ba kuɗin kakansa ba, shi ba gado yayi ba, ko kuɗin baitul mali ne wanda kuma haramun ne. Wannan shine magana ta gaskiya.
Alhaji Ali, a lokacin kana tunanin da ka kware da Fulanci, in kai musu magana za su ƙyale ka?
Ai kashe ni ma, ai da farko da na ɗan fara, matata da ta waya da su ta fara, sai na karɓi wayar na ce mata, "Karki tona mana asiri." Period.
Me yasa ke gargaɗin?
Saboda ai su idan kana jin ma Fulancin, kai za su fara kashewa.
Saboda karka rage musu ƙwarin gwiwar abin da suke
Ba ƙarfin, ba ƙwarin gwiwa ba ne. Saboda suna ganin kan cewar kaifin basirar ka, in suka fito wata ran kasuwa ko titi, za ka iya saida su.
Eh, za ka gane su haka.
Yawan shine magana ta gaskiya.
Na fahimta, na fahimta. Kusa da ƙarshe, Alhaji Ali, tun da ka faɗa wannan ibtila'i, kai Allah ya sa kwananka ne a gaba. Allah ya karɓi rayuwar Alhaji Abba Anas Adamu, Allah ya masa rahama.
Amin.
Ba da shawara ga hukumomi, shin ya za a yi da dai lafiya kowa yake harkarsa? Ko kalma ɗaya biyu za a yi, za a iya shawo kan wannan al'amari ya zama an samu zaman lafiya?
Za a iya.
Na'am.
Na farko, shugabanni su zama masu adalci. Na biyu, a daina cin hanci da rashawa. Na uku, 'yan siyasa su daina kwashe kuɗin talakawa suna yin gaban kansu. Na huɗu, a da harkokin tsaro gun sarautar gargajiya.
Sarakunan gargajiya.
Sarakunan gargajiya. Daga kan sarki har hakimai har digatai har masu unguwanni da sauran masu ruwa da tsaki. Wallahi wallahi za a samu sauƙin abu. Amma yanzu a zo a ce wai tsaro yana hannun wani kansila na mazaɓa. Ka fahimce ni? Ko kuma yana hannun wai chairman na local government kawai. Sannan chairman lokacin ya ebi motarsa ya tafi Lagos, ya yi tafiyarsa yawon duniyarsa. Shi ko mai unguwa ko digaci ko hakimi ko sarki suna zaune a wannan gurin, duk wani mutum in ya shigo ƙauyensu suna sane da shi.
Yawwa, su ne suke ma cikin al'umma.
Yawa, su ne suke cikin al'umma. Saboda haka idan aka mai da tsaro yadda yake a da can lokacin gargajiya, lokacin iyayenmu da kakanni, da limamai da sarakuna da masu kuɗi, aka nuna musu muhimmancin tsaro. Kowanne ƙauye za ka ga akwai alaƙa tsakanin gidan limamai da gidan sarakuna, gidan sarakuna da gidan masu kuɗi. A haka tsarin nan yake ko ina. Kuma a tarihi in ka kalla hikaya, ko primary school a da ta 'yan boko, za ka ga yawanci duk inda ka ga primary a gari, a ƙofar fada take.
Haka ne.
Ɗaya kenan. In ka ga rijiyar famfo mai famfon farfela, za ka ga a ƙofar fada wannan rijiyar take. Ka fahimce ni? Sannan za ka ga malamai na allo, za ka ga abokan sarakuna ne da masu kuɗi a gari da limamai. Ka gane? Wannan shine abin da ya kamata a fara duba. Sannan a umarci kowanne mai unguwa da digaci da hakimi da harɗo-harɗo da shauransu, duk a zo a yi a dinga yin survey a unguwarka, a din kowa in zai zauna a yi cike fom, ‘'ya'yanka nawa, daga ina kake.
An san kowa.
Eh, mutum nawa ne a gidanka, kaza ne. Sannan kowanne mai unguwa a buɗe masa ofis a unguwarsa, ko kuma a bashi kuɗi ya kama ofis yadda zai tafiyar da aikin unguwancinsa a unguwarsa. Haka shi ma digaci haka, haka shi ma hakimi. Mai unguwa ya reporting to digaci, digaci ya reporting to hakimi, hakimi ya reporting to emirate council. Shikenan, an gama. Sannan 'yan sanda da sojoji da shauran jami'an tsaro su haɗa kai da waɗannan mutanen. Sannan a hana kuma ma'aikata da 'ya'yan talaka satar kuɗin mutane a gwamnati. Wannan shi ne.
Alhaji Ali, wannan abun da ya faru ya sa kana jin in ka tuna wayannan barayin kamar duka a ɗau bindiga duka a kashe su gaba ɗaya a huta. Haka kana jin haka a ranka?
Eh, a ba wai ka kashe su gaba ɗaya ba. Ai akwai waɗanda circumstances ne yasa suka shiga wannan abu. Ba yin kansu ba ne. Waɗansu training aka ba su akan doron talauci, wani kuma ubansa aka kashe ko shanun babansa aka kwashe. Saboda haka the best thing shine je ya ɗau revenge. To amma magana ta gaskiya, inda an daina cin hanci da rashawa. The greatest problem fa na Najeriya shine satar kuɗin baitul malu. Wannan shine magana. A yau ana daina cin hanci da rashawa, to gaba ɗaya duk wata matsaloli ma za ka ga mai karewa ce.
Alhaji Ali, akwai wannan tambayar, ina jin watakila mutane za su so in maka ita, tun da kai ganau ne ba jiyau ba, ka faɗa wannan kamar yadda muka taɓa hira da Malam Saman Jimaudu wanda aka sace shi tare da mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu. Kuma sai da suka ba da miliyan 50 50, miliyan 100 aka sako su daga dajin Birnin Gwari. Akwai masu cewa waɗannan masu satar mutanen nan kamar suna ƙarisa jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo ne, suna so sai sun gama da wasu ƙabilu gaba ɗaya su mallake arewa gaba ɗaya. Shin kai haka ne ko kuma ba wannan kawai?
Ba haka bane, wannan kawai coge ne na 'yan siyasa da kuma mutanen da suke so su haɗa rigima. Kuma duk wannan bayanan ba daga cikin Najeriya suke ba. Daga wajen ƙasan nan, external forces ne suke so Ake ƙirƙiro su.
ake ƙirƙiro su.
Amma lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo, ai shi addini yake ɗabbaƙawa, kuma jihadinsa ba ɓuya yake a jeji ba. Ka fahimce ni? Ba kuma satar mutane yake ba, shi umartar mutane yake su shiga addinin Musulunci. Ka fahimce ni ai? Su ko wannan satar kayan mutane suke yi da satar mutanen da komai, kuma a jeji suke. To kaga akwai bambanci. Sannan shi Usman Dan Fodiyo mabiyansa makaranta ne, wayannan jahilai ne, ba boko ba arabiya.
Ba gashi kun zauna ko sallah ma.
To ko sallah babu. Kaga kenan akwai bambanci, ƙarya ce.
La ilaha illallah. Shikenan, Alhaji Ali, a ƙarshe zan ce akwai waɗanda suke rungumar yanayi na in an ga ya yiwu a yi sulhu, wasu su ce a'a, sulhun ma maimako a ce sasanci shashanci ne. Kai mai ra'ayinka, in an samu dama a yi sulhu ko a ci gaba da buɗe wuta kawai sai an ga ba?
Shi sulhu ya addinin Musulunci alkhairi ne. Duk inda kaga sulhu, an ce al-sulhu Khair ko?
khair.
To saboda haka idan an ga inda za a yi sulhu sai a yi, in har zai yi amfani. Dan Allah yana fadhakkir inna fa'atu zikra ya Rasulullah, ka tunatar da su ya Rasulullah, idan tunatarwa za ta yi musu amfani. In ba za ta yi musu amfani ba, ka rabu da su, za su tarar da mu. Ko ba haka bane? Akwai kuma inda Allah yake cewa watawasau bil haqq watawasau bis sabr, ko ka shawarce su cikin hila da gaskiya domin ka kuma ba su tarbiyyar imani da kuma addini, ko ba haka bane? Ka shawarce su, ko kuma wanda Allah ya nufa ya shiri zai shiri, in ji Allah. Saboda haka wanda za su yi, in aka gwada sulhu da su suka yadda, falillahi alhamd. Wanda bai yadda ba kuma ya zaki kawai sai a ɗau mataki, sai doka ta ɗau mataki a kansa.
Alhamdulillah.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Alhaji Ali, yanzu zaka yadda yanzu da daddaren nan misali zaka iya kama hanyar Kano?
A ƙwarai kuwa.
Ah, kai duka an ka taɓa sace ka?
Eh, to ai ni na yadda da kaddara, wa man qaddara Allah haqqan qadarihi.
Ai to Allah dai sai ai ta jan kursiyu kenan.
Eh, dama.
Insha Allah.
Eh, in dai ka yadda da Allah, wa tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah.
Na'am, ayo. Alhaji Ali Tukur Gantsa, Allah ya kare kiyayewa.
Amin, amin.
Allah ya ji kan
Amin, amin, amin.
Sauran wannan fitina da take faruwa a Najeriya,
Amin, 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 amin. Ai ba a arewacin Najeriya bane, duk Najeriya ne.
Na duk ƙasar gaba ɗaya.
Allah kawo ƙarshen ta.
Amin summa amin, amin summa amin. Mun gode ƙwarai da gaske, sai mun sake samun wata dama in akwai wasu bayanai da watakila mutane suka buƙata. Ina dai ganin kamar na ma duk tambayar da ta dace, amma haka ne muna fata zaka ba mu dama sake magana.
In Allah yarda, in Allah yarda. Ina godiya.
Insha Allah.